Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna daɗa yin maku barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci da muka dawo hutun rabin lokaci. A lokacin da muka tafi hutu, mun bari malam yana ta koro bayanai akan abubuwan da ya shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da harkokin rayuwa tsakanin ma'aurata. Don haka zan sake mai da abin magana zuwa ga malam domin ya ci gaba da bayanan da ya tsaya a lokacin da muka je hutun rabin lokaci.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bakar, idan baka manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne game da zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da gidan shi.
Na alaihi wasallam.
Wato muna kawo waɗannan abubuwa ne ba don kuma don mu koyi da su. Son Annabi ibada ne, koyi da shi ibada ne. Akwai abubuwan da na shari'a ne, akwai abubuwan na mu'amala ne. Idan dai har za mu ɗauki soyayya a fina-finan Hausa da fina-finan Indiya mu ce za mu ɗabbaka, to babu inda ya kamata mu ɗabbaka rayuwar aure kamar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Ai wannan malam yau waje ba za a ce.
Ya zama wajibi, saboda mafi yawancin abin da ya rusa gidajen aure a yau shine fina-finan Hausa. Wai da suna ana koyan tarbiyya ne, alhali rushe tarbiyya suke. Wace soyayya ce ta kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga matan shi?
Allah sallam.
Yanzu Nana Khadija nan da muke magana akan ta fa, ta fa mutu, ta rasu, a Makka aka binne ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa shekara 10 a Madina, bai manta da ita ba. Wata Nana na Aisha radiyallahu ta'ala anha har misali take buga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, bari in baka wani misali. Manzo Allah ya ce ina jinki. Ta ce mutum ne yake kiwo, sai ya tafi daji yana kiwo, sai ya je ya tadda wata gona busasshiya duk ta karmaje, ga kuma wata gona ɗanya sharaf. Wai idan ya tafi zai yi kiwo, ina zai kai dabbobin shi? Wai ishara fa take ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ta ga Annabi kishi, ta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan maɗan na Khadija, na Khadija.
Ita dai har yanzu kishin nata nan duk da ta rasu.
Wai tana nuna ai wannan tsohuwa ce ta riga ta tsufa, ita kuma ita ce ɗanya cakal. Annabi ya ce bari, Nana Khadija ta wuce nan. To daidai wannan gabar nake so in yi wani tambihi game da ma'aurata, musamman wanda Allah ta'ala ya azurta su da zuri'a.
Na'am.
Wani za ka ga yana da 'ya'ya biyu, wani uku, wani biyar. Kai akwai wanda za ga ya ce matar shi mutunci suna da 'ya'ya 10.
Subhanallah.
Wasu 'ya'yan ma sun zama malamai, wasu sun zama ma'aikata, wasu sai kaga kuma ana ce mata mutunci. A baya lokacin da muke karanta wacce ayar da Allah yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kathira.
Fa'asa
Allah ya ce in kun kiyamaci wani abu daga cikin su, ba ma ki Allah ya ainihin sanya wani alkhairi mai yawa. Abdullahi dan Abbas ya zo kusa wannan ya ce ba ma ki ta haihu da kai, sai ga Allah ya samu wannan dan albarka. To ita mace tana samun daraja ne da ɗaukaka idan ta haihu. Idan ta haihu, Bahaushe yana cewa ana barin halal ko don kunya. Da haka haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake zama da matan shi, ya ci abinci da su, kai har lokacin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam itikafi yake, kamar yadda ka sani Malam Abubakar, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana don fara ne da gidan shi.
Da gidan shi.
Hasali yanzu ma da zaka je Madina ai za ka ga gidan yana cikin masallacin ne, musamman kabarin shi da kabarin Sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhu suna cikin masallacin ne.
Da suna ciki.
To ai da ɗakin Nana Khadija Aisha, windan shi daga windan sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana ɗakinta ya fi kusa da masallaci.
Yawwa, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, ya baro gidan shi ba yana itikafi. Amma idan garin Allah ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli cusa kanshi a ɗakin Nana Aisha ta taje mishi kai. Dan Allah wace soyayya ce ta kai wannan?
To, ina akaramakallahu mu yanzu?
Shi ne shi nake gaya maka malam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun.
Naka babu laifi ka zo na matarka ta taje maka gemu.
So da yawa yanzu in aka ga mutum na haka sai a tsammanin wani fitsara ne ko alhalin
Sai a ɗauka fitsara ne, ba haka ba ne, musamman dai a cikin gidanka ne. Kuma duk da kullum muna cewa fa al'ada muhakkama, kai ya zama kila An saki abin a buɗe, ka zo kana rungun matarka a tsakar gida, kila a gaban 'ya'yanka masu ɗauke ka mutumin banza saboda ya saba ma al'adar mu, ko kuma gidan haya ga wannan ga wannan, amma dan dai matarka rarrako ka karaka ta duk ba laifi.
An saki abun.
Wannan musulunci bai haramta wannan ba. So don haka Malam Abubakar, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama da matan shi, ya taje musu kai, su taje mishi kai. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, za ga suna haɗuwa a yi tare. Ya ishe ka ka ga abin koyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan kasance ya gida ya kwanta a jikin matar shi na Aisha, kuma tana al'ada. Wani lokaci ya karanta Alkur'ani.
Na'am.
Saɓanin wasu, idan mace tana al'ada sai ga ana kyamata, sun zama kamar Yahudawa. Domin Yahudawa su suke da wannan ɗabi'a, idan mace tana al'ada ba za a ci abincinta ba, ba za a zo ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah. Annabi ya ce dan mace tana al'ada a zauna da ita lafiya, a ci abinci da ita, a girmama ta, kawai kwanciyar aure ne ba za a yi ba. Amma wa illa duk abin da ya kamata a yi da mace ana yi da ita. Da haka haka gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, gida ne hade mai natsuwa, gida ne wanda yake ake bayyana soyayya, ake mutunta darajar aure, ake ɗaukan duk wadda ta shigo gidan ita mowa ce ba bora ba ce.
To.
Kowa tana daraja a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yawansu su tara ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba kowa hakinta. Wato Malam Abubakar, idan muka ci gaba da bayanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wani lokaci yakan shiga cikin kunci, wallahi dan ya faranta wa matan shi rai.
Na'am.
Akwai lokacin da ake yin bikin sallah, kamar ka ce babbar sallah ko karamar sallah.
Na'am.
Mutanen ƙasar Habasha sai suka zo gidan Annabi, masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna yin wasa, suna zuwa da takubban su, irin abubuwan nan na bikin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fito yana kallo. Da ya fito yana kallo, sai na Aisha sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallo, ita ma sai ta fito. Abinka da mace, tana zuwa ko sai ta yi tsaf, sai ta dare kan kafaɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To.
Ta dafa Annabi tana kallo. Ana kallon bikin sallah da Annabi da Aisha da sauran mutane.
Na'am.
Can sai na Aisha ta waigo, ya Rasulullah, ko ka gaji ne? Afwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji
Ta
saboda nauyi da sauransu. Sai manzo Allah ya waigo ya ce mata, ya baki gaji da kallon ba?
Allah sarki.
Ta ce ban gaji ba. Ya fi shiga damuwa,
Amma dai kar ya ce
kar ya yanke mata jin daɗinta. Sai ta ce ban gaji ba. Bayan an gama bikin ta ce wallahi na gaji. Ta ce kawai na yi ne dai in nuna musu the difference is clear.
Masha Allah.
Ya wajen ta nuna ma sauran matan cewa ta fi kowa daraja a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar.
To haka Annabi yake. To a nan nake so in jawo hankalin musamman ma'aurata.
Wannan dai nuna shi bai kyare ta ba, ko bai nuna ya gaji da
Bai kyare ta ba, ko ya ture ta, inda wani ne su ce tafi ba mutane, haka Annabi bai yi ba.
ya abin nan ya mai ake cewa
Kyaranta da ka ambata ya muzanta ta manzo sallallahu alaihi wa sallam bai haka ba.
a gaban mutane.
Kaga a nan ya kamata ma'aurata su yi haƙuri, musamman waɗanda suke su biyu ko su uku, ki yi haƙuri da kishiyarki. Idan kin ga an fi son ta, ke dai ki yi ƙoƙari ki samu darajar ki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata mata ta zo mishi, sai ya ce kina da miji? Ta ce ina da miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je ki duba matsayinki a gurin shi, domin shi jannatuki wa naruki. Yanda ka san iyaye su ne aljannan ɗa, su ne wutan ja ɗa, to haka miji yake aljannan matan shi kuma wutan matan shi. Ma'ana idan mace ta bi mijinta sau da kafa, to aljanna ta nufa, idan kuma ta saba mijinta wuta ta nufa.
Na'am.
To ƙarƙashin wannan Malam Abubakar, so da yawa akwai matsala da ake samu na kishi irin na mata. Idan kika fahimci an fi son wata, karki ce za ki tada hankali, ko ki je gidan boka, ko ki je ki ɓata rayuwarki a banza, ki yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da mata guda tara da muka ambata. An taɓa samun matsala har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar gidan sai yayi wata guda.
Na'am.
Mutane sai labari ya fantsama a gari, wani ya so ya zo ya ce ai Annabi ma ya saki matan shi duka. Sayyidina Umar yana gida sai ya ji an ce Annabi ya saki matan shi duka. Kar ka manta Sayyidina Umar yana da ya a gidan. Wa kenan?
Hafsa radiyallahu anha.
Hafsa. Nan take Sayyidina Umar babu shiri sai ya tashi ya ɗaura kayan shi kawai sai ya nufi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yake cewa Wai annabi ya sake ku? Wai da gaske ne wata daga cikin kunnan annabi yana yin magana ta mayar mishi? Hafsa ta ce ƙwarai kuwa.
Akan ɗanyi.
Akan ɗanyi. Ya ce to kai canki kuwa.
To.
Nan take sai na Umar ya dingi mai Hafsa faɗa. Ya ce ku ba annabi da daraja, ku yi mishi kaza, ku yi mishi kaza. Ya ce kuma kar ya ɓata miki rai dan annabi ya fi son ƴar uwarki Aisha. Kaga haka ake son zamantakewa.
Gaskiya ne.
Miji ya taimaka, iyaye su taimaka. Yanzu gashi nan Sayyidina Umar yake gaya ma Aisha an fi son ainihin Aisha a kanki. Da haka ki haƙuri.
Eh, ma'ana abu ne a fili yake, amma kuma ba abu ba ne da zai sa a tada hankali.
Yau a fili yake a tada hankali, saboda Allah ma ya faɗi cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Bayan za kana da mata biyu ka ce ka fi son su. Wallahi Malam Abubakar, kai ka sani ba wai mata biyu ba, ko hularka akwai hular da ka fi so, akwai da in ka kuma duk naka ne, kuma an da za a ce ka rabu da wata ba ka iya rabuwa da ita ba.
Ƙwarai.
To haka ne ɗabi'ar ɗan adam. Sutura akwai suturar da ka fi jin daɗi, abinci akwai wanda ka fi jin daɗi, hira akwai wanda ka fi, kowane abu in kana yi akwai wanda ka fi ji. To da haka idan mace ta
Wannan ya nuna gidan iyaye yana da wani dauri mai girma akan dawwaman zamantakewan aure ko kuma rashin shi.
dauri yana tasiri sosai sosai, ƙwaron gaske. To baka ganin Sayyidina Umar cikin faɗan da yake na Hafsa yake cewa salini ma badalaki, karki matsa ma annabi, yau ke ce injin niƙa, gobe ke ce takalmi mai kwaskwas, jibi ke ce waya ka ilai kaza.
Na'am. Na'am.
Karki haka. Duk abin da kike buƙata karki matsa ma annabi, ni ke mun magana ne a matsayina na babanki sai in sai miki.
Ta mai magana. Yanzu bil'aks gidan ne za a riƙa cewa ki yi kaza, ki ce kaza.
Tun da kika aure me kika tsara, kin shiga adashi, haka zaka wasu iyayen suna cewa. To da haka zamantakewan aure, in ana so gidan aure yayi daɗi, to sai an kawo gudunmuwa. Ka ba ika tarbiyya tun gabanin ka aurar da ita.
Na'am.
Idan ka aurar da ita ka ba ta tarbiyya, ka bi ta da nasiha da wa'azi. Kaga mafi yawancin iyaye ba sa zuwa gidajen 'ya'yansu, musamman iyayenmu maza. Da wuya kaga dattijo ya je gidan ma'ish sai an samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Yadda kaga yana lura da gidan shi, haka yake lura da gidan surukan shi. Yashi na Fatima take auren Sayyidina Ali dan Abi Talib. Wata rana annabi ya je gidan, yana zuwa sai tadda an dan samu matsala, tana fushi, tana kumbure kumbure.
Na'am.
Yace me yake faruwa, ina mai gidan naki? Tace ai yayi fushi, mun yi fada da shi. Yana ina? Ai ya tafi masallaci. Kaga shi ma Sayyidina Ali ya samu tarbiyya. Da ya suka samu matsala da matar shi, bai je gurin abokai ba, sai tafi gurin Allah, sai tafi masallaci zai samu natsuwa.
Allah.
Yana zuwa ko sai ya kwanta a ƙasa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tabarma babu, babu shimfiɗa.
Wannan dai ya nuna cewa ko duk inda aka zauna akan iya samun fushi tsakani da sauransu.
Iyaye a to ai Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba.
Domin da yawa wasu kan kafa dalili cewa Aisha kan yi fushi, sai da tuna Aisha kan yi fushi da annabi, annabi kan yi fushi da ita.
Ai abu ne na ɗabi'a, abu ne na ɗabi'a.
To nan gashi sai na Aliyu shi kanshi sun samu saɓani.
A to ai wannan abu ne na ɗabi'a malam.
To wannan wani wasu kan ji haka a ransu.
Ka ce 'yan shi'a suna sukan Nana Aisha cewa tana ɓata ma annabi rai, ba haka al'amarin yake ba.
Eh.
Gidan kowa ana samun wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yau ranka ya ɓaci, gobe ka yi farin ciki.
Kuma wannan ba shi ke nuna ƙiyayya ko rashin so ba, ɗabi'a ne na rayuwa.
La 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 la, abadan abadan. A to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun taɓa samun matsala da matar shi na Hafsa har ya sake ta.
To.
Ya sake ta, ta fita bata kai gida ba, Allah ta'ala ya aiko da mala'ika ya ce a mai da ita, li'annaha sawwamatun qawwama. Annabi ya ce tana yawan sallan dare kuma tana yawan azumi.
Allahu akbar.
Da haka zafin zamantakewa ana iya samu da kowa. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ba ya samu matsala da matar shi ba, Annabi Ibrahim umarni ya sake ta. Ai zamantakewa akwai rayuwa ta dan adam, in dai dan adam ne kai ba mala'ika ba, wata za a iya samun wani abu wanda yake bai kamata ya faru ba. Amma abin da muke cewa cin mutunci da wulakanci shine bai kamata namiji yi ma matar shi ba. Shi yasa Allah yake cewa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falalar da take tsakaninku. Ka anshe ta, ka raba ta da iyayenta, tana cewa no one but you, babu wani sai kai.
To.
Amma daga an samu matsala ka zagi iyayenta, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta, wannan bai kamata ba ga musulmi. Saboda mu kullum abun koyin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi. To akarmakalla, ka yi bayanin cewa gidan iyaye na da tasiri, yana da alaƙa da dawwaman zaman aure ko rashin dawwaman shi.
Na'am.
Idan muka kalli al'umma da ke zaune a unguwa ɗaya ko kuma al'umman gari, su me za mu ce suna da wani tasiri dangane da wanzuwan zaman aure ko rashin shi?
Ai baka ji Larabawa suna
Abin da ya shafi ƙawaye, abokai, maƙota da sauransu.
ai da makamantan. Ai Larabawa suna wani karin magana, suna cewa aljaru qabla dar.
Na'am.
Wato ka san waye makwabcinka kafin ka mallaki gida. Saboda makwabci yana da ta'afiri a kan zamantakewa. Kullum zama da mutanen kirki yana maka ta'asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kwatankwacin zama da mutumin kirki kamar zama da maturare ne.
Na'am.
Kwatankwacin zama da mutumin banza kamar zama da makeri ne. In ka zauna da mai turare, ko bai ɗauka ya baka ba, za ka ji kanshi. In ka zauna da mutumin banza, ko baka ƙone ba, za ka yi ƙauri. Da haka idan unguwa ta zama unguwa ce ta mutanen banza, akwai mutumin da yana Saudiya ya kira ni a waya, malam.
To, abu ya ɓaci kenan.
Ya ce, malam, matata ta zo Saudiya yau wata 4 kenan babu labarinta.
Ta maƙale kenan.
Ta makale. Me ke faruwa? Tun gabanin a kasan a shekarar ta wuce an samu tadafo a gurin aikin hajji, mutane da yawa sun mutu.
Eh. Na'am.
Na ce to yaushe ta zo? Gabanin hajji ne? Ya ce tun gabanin hajji. Aiki ta ce ai umara ta zo. Na ce to Allah ya sa bata fada cikin wannan tadafo din ba. Sai duk dai muka yi ta magana mai tsawo, daga ƙarshe sai ya fito min karara. Ya ce malam, barin gaya ma gaskiya, ni matata abin nake zargi ta fantsama ne neman kuɗi. Kila ma ta bar Saudiya ta tafi ƙasar Turai. Na ce me yake faruwa?
Subhanallah.
Ya ce ƙawaye. Domin aure ya yi, sai ƙawayenta suna zuwa suna cewa ke yanzu da iliminki za ki zauna mijinki ya ce ba za ki aiki ba, wallahi ki tafi Saudiya za ki je ki samu aiki, in ma Saudiya bai yi ba za ki tafi Turai. Daga nan auren wata ɗaya gaba ɗaya da auren su wata ɗaya ta ce za ta tafi umara.
Inna lillahi. Ta bazama.
Shi kenan ta fantsama duniya.
Sakamakon ƙawaye.
Ƙawaye, ai aboki da ƙawa ba babban annabi sallallahu alaihi wa sallam Abu Talibi, ai ya san annabi annabin gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk wani taimako da ake ya kamata wani ya ba annabi, ai ya bashi. Da ya zo mutuwa, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka ce la ilaha illallah in maka shaida ka shiga aljanna. Amma abokan shi suna gurin. Sai suka cewa yanzu a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka kyamaci addinin kaka da kakanni?
Subhanallah. Subhanallah.
Ya waigo ya ce wallahi ya Muhammadu, na san kan gaskiya kake. Ya ce amma abun kunya ne in mutum ba addinin yara. Yanzu wa suka zurma Abu Talib? Abokai. Da haka abokai, dole ka raba matanka da ƙawayen banza, kuma dole ka raba matanka da wayoyi da fina-finai da satellite, dole sai ka raba waɗannan.
To. Eh. Irin rabuwa na gaba ɗaya ƙaƙƙaf ɗin.
A'a, ka raba su da gurare na ɓanna.
Ya zamanto akwai wani yawa to.
A yanzu wannan talabijin da wannan program da muke ba a gidan talabijin muke ba, satellite muke yi ba.
Eh.
An ka ce kar ka kalla, to ba ta juma wannan darasin ba ko ya ji.
Na'am.
A ana cewa ne tashoshi na barna. Dole ka zama kayi kaidi, ka hana kallon abubuwa na barna. Waya kai zama always suna tare da internet, ta shiga mawaƙa, wurare waɗanda suke ba su da kyau da 'ya'yanka, dole ka kiyaye waɗannan. Kuma ya zama gidanka akwai karatu alkur'ani kuma da nasiha da sauraron wa'azi da zuwa makarantu da ayyukan alkhairi, wanda shi ke wanzar da ainihin zaman aure a gida.
Na'am. To, akarmakalla, wannan bayanai da aka yi ta yi akan zamantakewan aure, muka shiga gidan Annabi, muka fito muka je gidan Sayyidina Umar, muka je gidan Sayyidina Abubakar, duk domin dai mu ga surori da yanda ake zamantakewa na aure a musulunci, wanda yake shine wajibi a kanmu mu koyi da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A kai a me zan ce, a umuman a dunkule, wani irin shawara zaka ba mata domin ya zamanto sun riƙe miji ta yanda kamar yadda ake cewa sihirul halal ɗin nan, kamar matan da suke ƙoƙarin su rufe ƙofa gam ɗin nan misali, domin ƙara kyautata zamantakewansu da miji, tunaninsu wannan zai sa ba za a yi musu aure ko a ƙaro musu kishiya da sauransu ba.
Dunkule. Na'am. Na'am. Kishiya ko makamantan.
Wani shawara za ka ba su a dunkule misali?
To, wato jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilayha wa bughdi man asaa ilayha.
Na'am.
Wato Malam Abubakar, an jarabci zuciya da son wanda ya kyautata mata. In dai zaka kyautata ma mutum, wallahi zai so ka. Babu abin da ya fi kamata ga mata kamar kyautata miji.
Na'am.
Kuma shi zaman aure, kowace mace ta san me mijinta ya fi so.
Gaskiya ne.
Wata mijinta tsafta.
Kai, akwai mutumin da yake ce min wallahi duk yanda matar shi ta bata mishi da ya shigo cikin gidan sai ya ji tana karatun Alkur'ani, sai ya ji komai ya wuce. Kin ga kin fahimci mijinki mai son ibada ne, sai kewaita ibada. Wannan ko da yana so ko bai so, dama al'aslu ya kamata ki kula da ibada.
Na'am.
Kuma wani namijin yana son kirari.
To.
Kada ya zama ke kullum kina kushe mijinki, kina cewa mijin wance an sai mata kaza. A'a, wannan ba ɗabi'a ta A'a, manzo Allah sallallahu haka yake kwada matan shi.
A ɗan koɗa shi haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kare yake cewa inna fadla Aishata ala nisa'i ka fadli tharid ala sa'id ta'am. Manzo Allah ya ce falalan na Aisha akan matan duniya baki ɗaya, ya ce kamar falalar tuwo ne miyan nama akan sauran abinci.
Farid.
A tharid wasu malamai suka ce abinci wanda aka lulluɓe shi da nama, wasu ma suka ce a'a, tuwo. To da haka mu yanzu gurin Bahaushe ya bai da abincin da ya wuce tuwo. Duk wani abinci ke ganin kale-kale ne.
A wurin daɗi kuma ko?
Kwaran gaske, sai dai ba a samu wanda ta iya girka shi ba. In aka kuma ya samu nama, shine abinci mafi daraja gurin Bahaushe.
Na'am. Eh.
Ka tambayi iyayenmu da kakanninmu, za su shaida maka wannan abin da ke faɗa.
Na'am.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fallan na Aisha ga mata kamar tsare ne akan sauran.
Kamar tharid ne.
To haka shi ma namiji, ai shi namiji yanda ka san siyarin mota haka yake.
Kyautata. A yaba shi ɗin nan, a koɗa shi, a fasa mai kai.
A inda za ka yi ba shi shikenan, yawwa, ehen, to shikenan. Amma ke kullum mijinki jube ka, duba hularka kamar dan da to ina za a zauna lafiya malawa? Eh, ina za a zauna lafiya? Ba a zauna lafiya ba.
Ɗan guntun gatarin nan naka dai.
Ah, kuma ai miji ya wuce dan guntun gatari.
Eh, shi to.
Eh, Allah ya ji kan Mala Albani Zaria, Allah ya mai rahama. Wata nake sauraron wani karatun shi yake cewa wai idan aka zo ana rigima da mace, wai sai ka ji mace wai ta ce mijinta, "Waye kai?"
Eh.
Ya ce kar ka yi faɗa.
A aha.
Da ta ce waye kai, ka ce ni ne mijinki.
Allah ya sare mata gwiwa.
Ba babu faɗa, babu tashi hankali.
Mm.
In tana ganin wai tana so ta kaskantar da kai, waye kai?
Mm.
Ka ce ni ne mijinki. Ai tana da baba ko? Kuma tana da mama ko?
Mm. Mm. Ba dai za ka ce kai ne uba ko mijin dai shi ne in.
Ai ta a babu, ba ni ne ubanki ba. A'a, ba ka wuce wannan ba. Kuma a darajar ka a daidai wannan lokacin ya fi na mahaifinta, ya fi na mahaifinta.
Mm.
So da haka gaskiyan magana, yan uwa musulmi, mun tsawaita bayani ne akan wannan gabar, saboda gaskiyan magana, domin idan al'ummar gida ta yi kyau, wallahi duk duniya ta yi kyau.
Mm.
Idan gida ya zama gidan mafi yawanci, ka je Legas ka ga abin takaici, sai ga irin yara area boys ɗin nan, saboda yaro ya tashi bai da uwa bai da uba, ko kuma yana da uwar zamantakewan babu daɗi, sai yaro ɗauki bindiga iya harba kowa.
Mm.
Ko ɗan fashi ne, idan ya zama ya taso a gidan da babu tarbiyya, idan ya tara mota sai ya kashe duk wanda yake cikin motar sannan ya fara fashi. Amma idan ya zama ya samu tarbiyya, wani abu ne ya gitta aka yi lalace, za ga in aka sai ce kowa ya tsaya, kowa ya fito da kuɗi, sai ga ko a natse sannan ya yi fashin.
Mm.
Da haka ko da mutum mutumin banza ne, idan ya samu tarbiyya tsakanin iyaye, sai ga abin ya yi ɗan dama dama.
To malam, wannan kenan. Sai abin da ya danganci su mata da idan aka samu miji zai ƙara aure, la'alla dan ya taimaka mata, ko kuma wani naƙas da ya gani daga gare ta, ko kuma shi ya ƙara taimakon kanshi domin a taru a haɗu. To wani lokaci matan sukan shiga wani yanayi, wani hali, su ɗaga kansu, ɗaga ma kansu hankali da sauransu.
Damuwa.
Shi kuma kalma ɗaya, biyu, uku, wani irin jawo hankali za ka yi?
Wallahi abin da zan jawo hankalinsu, su yi haƙuri, su sani aure shari'a ne.
Na'am.
Kuma al'amarin kishin mata akwai yaudara a ciki. Duk lokacin da aka ce mace za a ƙara mata kishiya, kakan ga takan tada hankalinta, takan damu.
Mm.
Allah ji kan Malam Ja'far, Allah ya mai rahama. Wata ina jin shi yake cewa al'amarin mata da ban mamaki. Ya ce idan wanta zai ƙara aure murna take, har anko take.
Mm.
Babanta in zai ƙara aure, ɗanta ma aure yake, yauwa, amma kun ba ta son mijinta yi.
Ɗanta ma so take yi matan nan huɗu ko.
To ai wannan ibada ne. Don Allah, da a ce mijinki ya ƙara aure da a ce yana bin karuwa, wanne fi miki alkhairi?
Subhanallah.
Ni wannan shine kawai abin zan ce mata. Da a ce mijinki yana da mata ta aure bayan ki, da kuma a ce yana neman karuwa, wanne fi?
Mm. So da yawa sai ka ga suna ɗaukan hakan kamar ba a son su ne, ko an ƙyamace su, ko an yi wani abu yadda ka san an yi shirka da Allah misali.
La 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 la, san ba haka al'amarin yake ba. La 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 la, sam sam sam. Ga Nabi sallallahu alaihi wasallam ya aure
Mm.
matan shi nawa? Nana Khadija nan da ake ta cewa ake ta bayan ta yi, Annabi ya aure su.
Ma'ana dai hakan bai nuna cewa ba son su ne ake ba, shi yasa za a ƙara aure.
La la la, ai Allah ta'ala shi ya ba da. Ai kaman ba a baya mun yi magana ba cewa mace ba ta iya zama wato ta wuce wata 4 ba namiji.
Eh. Mm.
Shi yasa Allah ya takaita idda ta kaba tsakanin shekara ɗaya ta dawo wata 4 da kwana 10.
Mm.
Ai haka shi ma namiji yake.
Mm.
Ai al'aslu namiji ya fi ƙarfin mace ɗaya al'amarin aure.
Na'am. To,
Ƙarfin ɗa namiji ya fi mace ɗaya, yakan kai biyu. In ka ga namiji da mace ɗaya, to ba fa haka aka so ba.
To.
Mata dai ku gafarce ni, kamar nake roƙo Allah ya gafarta mu.
To gashi kuma dai malam, anan za mu tsaya, amma dai ka zo wani gaban da na san la'alla masu kallon mu da sauraron mu za a tafi, kila musamman mata ana hararar tibin nan.
To ai abin ba yayi daidai. To ina roƙon Allah ya bar mu Kowace mace ta Allah ya batta ta zauna lafiya da mijinta, kuma Allah ta'ala ya kawo albarkar gidan aure, Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairi da ni da ku baki ɗaya.
To malam, muna maka godiya da wannan gudunmuwa da ka bamu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna ƙara jaddada muku godiya da sauraron mu da kallon mu da kuke a wannan tasha mai albarka, tashan Wisal Hausa, da kuma wannan shiri da muke gabatarwa, Ibada da Hukunci. A nan za mu tattara kayanmu, masu lokaci suna ɗaga mana agogo. Muna fatan ku sake kasancewa tare da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ.